Mace ya kawo mata ya kare azumi, sai ki zama ɗaya ki kenan ɗaya ma'ana ko in ki zama ɗaya ki sai ki zama ki ci gaba da ibadu. In an yi kiran sallah ba zo ki sallah, ki zaman ki. Lokacin da duk ya taho miki mina na ya hana miki azumi ko lahira Allah ya tambaye al'ada ta ko ita ta miki azumi. Ta saba sai mace ta ɗau azumi an kai ƙarfe 5 sai al'ada ta taho. Shi ke na azumin da ya zama na ranko sai ta ranka shi bayan sallah. An saba sai 6 sai al'ada ta taho. Amma in kin samu sa'a sai da aka ce Allahu Akbar. Don shi na aka ce irin mace in ta ci alamun al'ada ga da magariba, to sai ta zanka kula sosai. Ki kiyaye, shin kina da wannan azumi ko ba ki da shi? In ana kiran sallah kina jin alama ki duba ki ga to an yi kiran sallah sannan ko ana kwankwasa ana Allah kina diba kina ana kira yana zuwa ya tura da kiran sallah, shi ma kin samu wannan azumi na rana. Tun da sai da rana ta faɗi ko sannan kin ga al'ada. To amma in ba sai da rana ta faɗi ba, to yinin azumin ran shi ko ba ki shi. Sai wanda ya tashi bai da lafiya. Mutum na yawa ya gari ga a ciki sai dai ciki ne na nika. Amma in nan da ciki ne da yi dan shi na kashe ko ba. Kana iya ba da rana kana ɗauke da azumi da cikin kana iya ɗauke cikin ko wani na mutane, wasu mafi yawan mutane suna samun wani. To in mutum ya samu irin waɗannan matsaloli irin lokacin jijjihi, sai ya ga ɗai ciki ne na mirɗa ga jijjihi. To in ka ga cikin kana mirɗa ga jijjihi, sai ka yi ƙoƙari ka yi sahur ɗinka. Kar ka ce wai to rashin lafiya gare bai iya ɗauka azumi. Sai ka yi kafara da ka aji. Saboda ne, uzurin da ya cin ma bai kai na ka aji azumi ba. Mu kula sosai. Amma in rashin lafiya ta hana ma ɗaukar azumi da jiki, shi ke nan ga abu da ya hana ma ɗaukar azumi. Shi ko in baka ɗaukai ba, ciwon nan ko da bayan assalatu na ƙarfe 5 na safe, misali, an ya taso ma ka'in da na baka da lafiya. Kamin 10 na safe Allah ya baka sauƙi. Shi kenan sai ka ci gaba da cin abincin ka. Ai ma san ƙwaron wani wanda yake. Ka ko ga ka'ida sai ka ga a na samu na ji dama kafin safe. Ba ka da wannan azumi saboda baka ɗauko shi can ba. Amma in lokacin da ka ji cikin kana mirɗa ko kan kana ɗan ciwo bai kai ma mizanin ƙarfin shi hana ma azumi ba, to sai ka yi sahur ɗin ka ɗai, kila kana ɗan paracetamol sai ka sha ka aza sahur shi ke. Wata ran ma za a yi ciwon cikin nan ɗan yunwa yunwa nan ka ko canjin yanayin azumi, kila ka sha ɗan wasu abubuwa. Tunda ba mai balla ba a yin dama a ci abubuwa ba ka azumi. Gaskiya sai haka mutum ya wani na iya ci abu biyar ko shida, wani ma ya ko ka sha Fanta ko ɗan tiyara da aka yi ko fasa mutum ya sha su, wani kuma ya sha irin su kankana, shi aza kankana, shi aza abarba, shi aza shi ci shinkafa, shi sha Lipton, shi sha ɗan ƙarfi ba sai aka mutum na iya cin abu biyar ko shida lokacin azumi. To kaga abin na iya ya zan shi na ya ɗan taɓa mutum ciki da sauransu. Don haka sai mutum shi kiyaye da mi ya ci mina na ka kawo mai matsala. Sannan in ka ji alamun ciwon ciki ko wani abu ga jiki, ba aji azumi za ka yi ba. Sai in toron nan ya kai ma mizani ya hana ma azumi. Amma kaka ce ina jin alamun rashin lafiya don haka ban ɗauka. A'a, ba cewa kar ka ɗauka ba. Ca an kai ka ɗauka. In ka ɗauka, in Allah ya ma sauƙi da sahe, shi ke nan ka mai muje, ko kai ka samu sa'a ka yi wuce da azumin ka. Ko in kuma bai ma sauƙi an kawo ma jarabawa da sahe ciwon ya ci gaba, ya kai mizanin aji azumi sai a aji. Ba a ce kar ka aji azumi don baka da lahiya ba. Amma mu kula, in rashin lahiya ta taso ma irin in ta kai ƙarfin ka aji azumi ka aji ba. Ba ka cewa na ji.